Diramar matasa, diramar matasa ce. Dirama, diramar matasa.
Matasa.
Dirama, diramar matasa.
Matasa.
Ina matasa, ku zo ga diramar matasa.
Matasa.
Akwai nishaɗi a shirin diramar matasa. Diramar matasa ce, diramar matasa ce. Ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance.
Ku kawo min su yau, jini kawai nake so in sha. Ai wannan bai ma mutu ba.
Wai sakatare, ina suka turo da location din ne?
Eh, gida sun ce location din Sharaɗa dai phase 1 suka ce da ni. Sannan sun ce idan mun je Sabon Titi, akwai mana wannan staff ɗinsu da za mu ɗauka, shine zai shiga da mu da komai da komai. Insha Allah.
Ok, to ba matsala. Ai yanzu za mu ƙara sabo. Ai dole mu je mu ga gunnan kamfani. Ai ba mu yi wasa ba. Ina.
Ya dai yallaɓai, saboda kaga abun kar a ce mun yi wahalar banza. Tsawon lokaci muna ɗaukar, muna ta ƙoƙarin mu samu dama mu yi nasara a kai, kuma kaga in ba a yi abin sauri ba, ba za a yi nasara ba.
Ai ni na san abin da za mu za location, na san, ni na san kawai abin da za a samu a gunnan. Saboda na riga na gama lissafa za a ƙara a gunnan wallahi.
Yawwa yallaɓai.
Wallahi tallahi.
Ba.
Eh.
Maganan nan, maganar siyasar nan taka fa yallaɓai.
Eh.
Wato wani abu da na ɗan ji yana ɗan faruwa daga bakunan mutane a cikin gari.
Eh.
Cewar akwai wani Malam Musa. Ai ka san Malam Musa.
Eh, wani malamin makaranta ne ko?
Suke masa kallo kamar wani ɗan aljanna ma. Wani wanda suke bin sa, suna dai suna ganin mutuncinsa sosai. Abokanan hamayya sun je sun yi magana da shi akan cewa ya kamata ya fito takara.
Kai.
Kuma ni na hango fitowarsa takara, mai gida. Wallahi tallahi akwai matsala. Domin mutanen nan suna bin sa tamkar wani waliyi. To amma wani hanzari ba gudu ba. Sai na yi tunanin shi yanzu a ina ma zai samu kuɗin da zai fito takara har ya kara da kai. Sai suka ce ai ƙungiya ce ta ɗauki nauyin takararsa. Don haka ko sisi ma ba zai kashe ba.
Kai, amma kamfani na ji daɗin wannan magana da kai mun. Wato ni na tsaya ina fakare kenan, ban san ahe a a a a a a.
Ai yallaɓai, ina gaya maka abubuwan gaba ɗaya dai sai a hankali.
Kamfani ya a sake shiri. Amma fa kowa ya shi kai ka sani ko ta halin kaka mu he mun ci mulkin nan.
Amma kana ji yallaɓai, yanzu dole mu sai mun Su wane ne suka ɗaure masa, suka ba shi goyon baya akan fito wannan takarar? Su ma za mu zauna da su mu ji ƙudure-ƙudurensu. Shin abin nan zai fi ƙarfin mu ko kuwa? Duk da dai na san ba zai fi ƙarfin ka ba, yallaɓai. Harka ce ta kuɗi. Su kansu za mu yi musu tayin da dolensu dolensu su haƙura.
To mu To mu da muke siya mutum ma kansa, ballanta ne wani abin ko su kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ka sani kamfani ba ƙaramin aiki na ba ne ko in na ga tafiyar tayi tana tafiya, za mu iya ɗaukar ransa. Kai ka sani ba ru yanzu za mu iya kawar da shi.
Yallaɓai, in muka ce za mu ɗauki wannan matakin, akwai matsala, saboda ai yanzu ya fito takara, za dai mu dinga haifar masa da matsaltsalu wanda za su rikita shi.
Dole ne.
Daga nan zai yanke shawarar ya haƙura da wannan takara.
Tabbas.
Kaga mun samu mai damar tsayawa, babu wani abokin hamayya wanda zai razana mu, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Amma ya kake gani?
Wannan shawarar taka ta yi.
Yawwa.
Za mu yi amfani da ita.
No problem, insha Allah, ba damuwa. Easy, easy, relax, easy. Ah, ofisa, na ganka kai da kai kaɗai a ofis.
Wallahi ofisa, da ke kasan yanayin gari yanzu ma samun zuwa da ofishin ne da ke ba su karaso ba, amma muna sa ran Allah da yanzu za su shigo gurin.
Bai kamata a ce muna samun late na wajen fitowa aikin ku ba, duba da muna samun ƙorafe-ƙorafe daga muna mutane dattijawa, duba da yanayin shaye-shaye da yake yawo a gari, wasu kuma ana haura musu gidaje, ana musu sace-sace da abu. Ya kamata a ce kuna fitowa kan lokaci. Wasu muna da special special operation da za mu fita, saboda haka zan ba ku time, kai maza ka haɗa yara zuwa wani lokaci, na baka lokaci. Ai get me, kana ji na?
Yes, sir.
To maza maza ku samu lokaci, za mu je operation. Saboda haka akwai unguwar da mu je, an ce akwai mashaya sun musu yawa, sannan suna takura musu, suna haura musu gida. Saboda haka ka je ka haɗo yara.
Okay, sir.
Kana ji na?
Okay, sir.
Alright.
Hello, Kamal. Yawwa, eh, ga mu mun ƙaraso. Eh, muna daidai gurin. Ok, yanzu ba matsala, ka gane, za mu yi surveying da measuring ɗin abubuwan da muke da buƙata. Insha Allahu sai na turo maka. Eh, to shikenan, ba matsala. Yawwa, na gode. Aha.
'Yan faka-faka. Kamfanin SYA Multimedia ya ƙara zuwa muku da ƙayataccen shiri mai ilmantarwa gami da wa'azantarwa.
Wallahi muna gefastan nan ne, yan kwamiti suka koro.
Wannan yaran naka ba su da hankali. Yayan kwamiti za su koro su kuma su taho nan wajen direct.
Wani wajen da na ce.
Da aka yi ne zala.
Mu ma sigarin nan za a ba mu.
Ai ba na sayarwa da yaro sigari.
Kai sigarin kake sayarwa, mu illegal muke yi.
Amina, me wannan nake gani a hannunki?
Maganin mura ne, mura nake yi.
Allah ya sauke.
Ya kai kwana 2 fa.
Gaba ɗaya Ummi fa ta canza.
Zargin ta kike yi ne ko koya? Bai bai sani.
Ta canza ƙawaye.
To.
Kuma yadda take fita wani lokaci.
Kin ga yi rashin kunyan nan ta ishe ni.
Amina, ai ta shanye duka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya naga jikinta a jike?
Ni ne na ɗauko ruwa na sa mata, tunanin ko za ta farfaɗo.
Je ka samo mana lemon tsami yanzu nan.
'Yan faka-faka. Haka haka, juye-juye a cikin fannin rayuwarmu ta yau da kullum, wadda babu mai iya mata sai lillahi. Gurɓacewar tarbiyyar maza da mata ya samo asali ne daga rashin ko in kula da iyaye ke yi akan 'ya'yansu, musamman ma 'ya'ya mata. Sauyin sauya hali na wannan zamani ya jawo lalacewar matasanmu waɗanda Bahaushe kan yi wa laƙabi da manyan gobe. 'Yan faka-faka.
Ya sun ba wani
kake jira ne? Sace kanka aka ce, you are very stupid.
A ina kika samu kayan aiki haka?
A gun Ummu Zara na samu. Ni kuma kina so sai an so miki.
Kina buƙata ko muna buƙata?
Tsara labari Ismail Aliyu Mujaddadi, ɗaukar nauyin shirin Hassan Awilo Gaida, manajan shirin Abu Khalid Albarnawi,
Junaidu M. Lawal, shiryawa Hamisu Gwamna Jaji.
Labari gami da bada umarnin shirin Shamsu Yonga Ami.
Idan wannan ya kamata ta caji.
Eh, wannan me a cikin jaka? Ya za a yi? Wannan mata ta ce ba. Ko kuna zargin ta ne?
In dai haka ne, ba ku da gaskiya. Ki nuna mu.
Za ku samu wannan shiri a YouTube channel ɗinmu mai suna SYA Hausa 24 TV.
Ladies and gentlemen, muna yi wa maza da mata barka da wannan lokacin, da fatan kowa ya yi ibada lafiya. To ga gare ku, za ta fashe sallah, Bluetooth da kai da ke ku zo ku siya idan kuna buƙata. Za ku ina ƙwari ɗan Malians, to ga dama ta Hausa. Idan kuna buƙatar Bluetooth, za ku kira mu a lambar waya 080 84 73 11, 091 63 15 51 61. Daga naku Dauda Bali. Eh mana, a farashin sari a duk inda kake za mu kawo maka shi duk ina ne. In ka turo mana kuɗi za mu turo ma 080 84 73 11 27. Eh mana. Ga bugu, ga ƙara, ga riƙon caji, in duk ya haɗa.
Yallaɓai.
Kai, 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 kamfani?
Kaga guri ko?
Daga can?
So farkon daga can. Kaga farkon layin ne. So zuwa nan. So ka san injinan da muke so mu ƙara a gurin. Dole muna buƙatar wani space ɗin. To shine muka yi magana da su akan mu zo a yi measuring ɗin nan ɗin.
Nan. Wannan mai gidan? Ai mun tahe shi.
Shine ai.
Yawwa,
So mun yi magana da shi amma yanzu baya ƙasar.
Eh.
Ka gane? Idan Allah ya sa ya dawo, za a haɗa mun zama da shi sai mu tattauna abinda muka tattauna da yadda muka yi sai maka bayani. Sararin space ɗin gurin ai ya ishe mu.
A ya isa, maka tashi wannan. Haka ya isa, duk abin da muke so zamu yi. Kamfani, ai babban gone wannan.
Kaga space ɗin gurin. So kaga dai yanayin aikin yadda yake.
Gaskiya. Lalle kamfani ina jajirce ma sosai. Dan ni yanzu tamkar ɗan uwa nake ɗaukaka. Domin ka ga yanzu rayuwar nan ko ɗan uwanka ba zai dinga yi maka, ba zai dinga gano maka hanyar da zaka dinga samu ba. Ka gani ina zaune kake nemo mana hanyoyi. Yanzu wannan Allah ne ya san kuɗin da za mu samu.
Ƙwarai da gaske.
Dan gaskiya kamfani dole kai ma ka watsa ke kawai.
Yallaɓai, ai mu ma ka yi mana.
Gaskiya ne kamfani.
Ka yi mana yallaɓai, shi yasa mu ma ba za mu baka kunya ba insha Allah. Yallaɓai, Bari na kira Kamal ɗin ko? Sai in masa bayanin yadda muka yi da komai da komai. Tunda kaga mun gama a'auna komai da komai ko?
Gaskiya ne.
Bari na kira shi.
Za shi kan yi biyu.
Hello Kamal. Yawwa, eh, mun gama measuring ɗin komai da komai, yawwa, eh. So yanzu zan turo maka details ɗin ta WhatsApp. Da Allah ka printing ɗin shi, in ya so sai ka bawa MD. So da kaga document ɗin ya kasance intact, ko ba haka ba? Yawwa, eh. Yawwa Kamal, na gode sosai wallahi, na gode, na gode. Yawwa, ba matsala ɗin, sai na ji ka.
Yawwa.
Eh, yawwa, na gode. Shikenan.
Azo maza maza in niƙi gari in tafi bayan garin nan, saboda a gurguje zan yi, saboda kuɗi na na ajiye na haƙa rami na binne, saboda rashin hikima irin tawa. Na rasa abin da ike damuna a cikin kan nan na wai kwata kwata duk garin nan rasa wanda na yarda da shi da zan bashi ajiye kuɗi na. Na ɗauka na je na kai na tunda na taɓa kai wancan sakaran icin ya min, yanzu kwanda maza in je in ga kwakula rami ina saka, yanzu ma wasu zan kai. An so maza maza in kai, saboda duk lalacewar agogo hakan baya hana shi maimaita lokacinsa in lokacin maimaitawan yayi.
Excuse me. Ah, okay, officer. Kana da aiki. Oh, masha Allah, alhamdulillah. Officer, ka shiga da kwana biyu gaba ki
dawa. Wata tafiya ce, amma ba na so oga ya sani, shine dalilin da yasa. Amma idan ya zo, Allah ya gaya masa cewa na ba ni da lafiya.
Gaskiya ne, ba matsala, za ka gaya masa, amma ka san akwai wasu patrol masu zafi da ake so za a fita. Mutane yan daba na gari sun addaba al'umma gaba ki ɗaya.
Yanzu to ina oga yayi?
Yanzu oga fita shan shayi ne wallahi nan ba.
To da Allah idan ya zo gaya masa cewa ba ni da lafiya ne.
Ok, ba komai, za mu maka asiri, amma da Allah ka kiyaye gaba.
Ok, to ba
matsala. Ba matsala, za ka gaya masa. Yawwa, shikenan.
La keken ga ƙato na gona ina caca. Wallahi caca suke yi yan iska. Ke kin ga wannan hoton kunhu ne a jiki, wannan kuma ajalin ka ne a jiki. Kai ka kiyaye ni, ka fita daga ido na in rufe. Ni da kake ji da gani nan da ka gani tsab nake, ba na harka irin wannan da kake ji da gani, ka kiyaye ni. Ni nan da ka gani suna na Lintsima. Wallahi tallahi in gaya maka ni ba juya bace.
Wai wannan mace ce ne ko namiji?
Kai ka saita kalamanka, ka fita daga ido na in rufe. Wallahi tallahi in gaya maka nan da ka ganni da uwar kuɗi na su na biyo hanyar nan zan tafi gurin in je.
Ah, taho, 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 taho.
Ni in zauna a nan, ai ni shirka ta in gaya maka har ta wuce wannan. Ni fa tsafin da nake yi duniya nake wa kiranye, ba caca nake yi ba. Wato in gaya maka ɗan caca ɓarawo ne ko bai taɓa sata ba. Shi da kuka zo kuka kafa majalisa kuka zauna, ku kiran yaran unguwa su yi ta yo sata suna kawo muku kuna lalibe su.
Ita ce sana'ata, da ita nake ci, nake sha. Har na kai sadakin aure, zan yi aure.
Wato wanda i baka shi i fi ka, wallahi tallahi in gaya maka ni dai in haifi ƴata a mazauni na na Lintsima, in bewa ɗan caca, wanda in bewa wanda daman na san can ba Yahudi ne. Ko banza ta haifa min ba Yahudi, idan mun tahi ma an ga ma na an ga cewa ni ma ina cikin jinsin kona.
To tun da nake a wannan dabar ina uban daba na 'yan caca, ba wanda izo i taɓa ci mun mutunci in ba ke ba.
Ni bari ka kallabi na ya kwance, amma zan ƙara gaba kafin a yi min tsirara ku leƙo abin da kuke son gani.
Gaskiya wannan ya ɓata min rai. Shi ko wannan a ina yake haka?
Za ta ƙara haɗa. Za ta ƙara haɗa.
Raina ya ɓaci.
Za ta ƙara haɗa. Ba ma gide iya ma.
Tun da nake a nan.
Ale mai gida ka sarara.
Ba wanda i taɓa zuwa ya ci mun mutunci irin wannan yara.
A wuce haka mai
Kwance wannan yarinyar.
A wuce haka.
Kuma ran sai in yi dubu sai na sa an ɓata shi wallahi.
A wuce haka mai gida, a wuce haka.
Assalamu alaikum.
Malam, wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawa.
Khadija.
Na'am malam.
Zo.
To shikenan.
Yawwa, kin san kiran da nake miki? Daman ina so ne mu tattauna akan batu akan ki. Saboda na duba na gani yanzu kin ga kin kai munzalin aure. Yasa na ce gaskiya ba ki ci gaba da zama a gidan nan haka ba. Ba wani abun da zan miki yanzu da ya wuce ƙarshen gata sai kina gidan mijinki.
Gaskiya ne.
Shine na duba cikin yarana, ɗalibai na, almajirai na, ce na baki Malam Isa. Na ce bari in kira ki in gaya miki.
Gaskiya malam ba zai yiwu ba, saboda ina da wanda nake so. Babu yanda za ina da wanda nake so a ɗauko wani can wanda ban san shi ba kawai a ce za a haɗa ni da shi.
Amma ai ni na sani, ni kuma na san ko shi waye. Kuma kin san ba zan baki wanda zai cutar da ke ba.
A to kuma a bannin ka zaɓi na mana.
Ni na fi cancanta da in zaɓa miki miji na gari. Ki ba amana ce a gona ba. Ko ki san da wannan ba?
A to ni gaskiya a bannin ka zaɓi na, ni gaskiya bana son shi. Ina zai yiwu ba.
Ɗa ne ka haifi ba ka haifi halinsa ba, ka duba ka gani fa. Tab! Ba zan yadda ba wallahi. Kai.
Yes, sir. Yes, sir.
Ladies and gentlemen, muna yi wa maza da mata barkanku da wannan lokacin, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya masoyanmu. To don Allah da Annabi a yi haƙuri, duba da yanayi da ramin matasa an ɗan samu tsoko ba mu da wuri ba. To don Allah dan Annabi ku yi haƙuri, amma yanzu mun dawo, kuma dawo da muka yi mun dawo muku da salo iri-iri, launi-launi. Ku dai kawai ku ci gaba da biyo mu a can nan mai suna Dauda Bali TV. Ku yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode masoyanmu. Daga ni naku Dauda Bali, amma fa ina ƙara ba ku haƙuri, ina ƙara ba ku haƙuri, amma yanzu mun dawo, mun dawo kuma mun dawo da salo iri-iri. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar talla ko wani abu, ya biyo mu ga lambar wayar mu nan za a yi masa. Sannan mu ba masu ƙarfi ba ne, muna buƙatar taimako wanda za su iya tallafa mana a wannan lamarin. Yau muna buƙatar taimako, in kin ga ki tallafa mana ko ka ga ka tallafa mana, to ƙofa buɗe take. Yauwa, duk wanda ya taimaka wani Allah ya taimake shi. Mun gode, mun gode. Ku ci gaba da biyo mu fa, saboda drama tana gaba. Kawai ku biyo mu ku dinga kallon, za ku ga inda ake drama, dramomi sosai.